Alkhairi ne, Allah ya bani ikon faɗa shi. Kuma babu alkhairi, Allah ya canza alkhairi. Su tsofaffin woman leader iyayenmu ne, kuma shi ɗa na kowa ne. Kuma duk a inda kake kaga ɗa zai yi alheri, to zaka tuna ɗanka. Idan kaga kuma ɗa zai yi ba daidai ba, zaka tuna ɗanka saboda ka ai mai wani abu. Mu 'ya'yanku muna neman alfarmarku, kuma akwai inda Musulunci ya ba da dama cewa idan iyaye sun yi abu mai kyau a gaya musu, idan suka kuskure su ma a gaya musu. Kai ya kasance ana kuskure ba a faɗi. So akwai damuwa kenan a ciki. Kai a matsayinka na ɗa da kake ganin an isa da kai a yi maka faɗa, a gaya maka gaskiya, so kana ta kuskure ba wanda ya gaya maka, akwai damuwa. So maybe sai ka kalli iyayen nan, anya ko iyaye ne? Saboda ya suke gani ana ba daidai ba, ba za su yi faɗa ba. To ba abin da zuciyarka za ta gaya maka ma, to ni ma bari in yi ƙoƙari, ai ni ma uwa ce, to bari in je in yi. To shedan ya shiga kenan, ya lalata abubuwa. A duk inda muke tafiyan nan, ya kamata tunda an ce mu ba ma tsintsiya maɗaure ba, mu a ƙarƙashin lema muke, mu duka a ƙarƙashin leda muke. Iyayenmu, ku cire son zuciya, ku cire son kai, ku cire damuwa a cikin tafiya. Mu 'ya'ya mu cire son zuciya, mu cire damuwa, mu yi biyayya ga iyayenmu.
Wuri kuma fa'idar wannan taro da aka yi, domin na farko mai magana akan yadda za mu yaƙi wannan yaƙi da ke gaban. Abu na biyu kuma, domin mu haɗu da sababbin women leaders, su kuma sababbin su haɗu da tsofaffin, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowanne ya ja nashi, saboda wannan aikin ba aiki ba ne ƙarami. Kuna ganin ana cewa wai an gaji da APC, wannan ƙarya ake. Yaƙi da gwamnati kun santa, yaƙi da gwamnati, ka ce za ka anshi mulki hannun gwamnati, ballantana gwamnatin cin amana, marasa imani, marasa adalci. So shi yasa yanzu babu dole mu zama bias, dole mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, babu wani tsogumi ba, dukan ku namu ne. Mu ma kuma mun san har a zukatan ku.
Babban abin da muke nema a gare ku na farko shine haɗin kai. Haɗin kai a gare ku. Mun tabbatar da kuna da shi, saboda wannan zuwan da kuka yi ne na yi imani da Allah cewa kanku haɗe yake. Kamar yadda naga kuna hira, a yi labari da wannan, babu maganar tsohuwa, babu maganar sabuwa, tamkar cikin zaure ɗaya aka hito. To na ji daɗin wannan abin da kuka yi. Ita ma na san za ta ji daɗi kuma za ta yaba mana. Wannan aikin mu za mu hiddo kanmu a cikin hidimar 'yan siyasa. Ana Katsina Central ana cewa muna kishin kanmu, to ya kamata mu nuna kishin kanmu. PDP tamu ce, ta kowa ce. To bayan ga haka kuma, abin da muke nema, muna neman amana kowa a gare ku. Ta ce in ɗaukan mata amana ku, ku kuma ta ɗauki amana ku. Matsayina na mataimakiyarta, mataimakiyar wa matar mataimakin gwamna, insha Allah. Inda muke so, muna neman alfarma da amana da haɗin kanku da jajircewa ku dama da kuke da ita kuka saba, wanda shi ya hiddo ku cikin mutane miliyan 7 da suka akalla miliyan 7 ko miliyan 8 aka saka yawan mutanen da muke da su. Ba kun yi wasu bane ba, halin ku ya hiddo ku. To saboda haka mu dai yanzu a gare ku ɗalibai ne siyasa. To muna so duk abin da kuka sani, muna son ku buɗe mana kwanyen mu, ma ku saka mana shi ciki yadda za mu yi alfahari da ku gobe, insha Allah.